Ko zuwa na Kaduna farko ba wai da jagora na shigo ba. Hakanan sarin da zani iko ba wani yan ja ni ban zuwa ba. Da akwai wani marar ido ne abin da za ya yi ba zan iya ba. Haka ni ma abin da za ni to wani na nan ba zai iya ba. Arziki ɗaukaka da kwana mutum ba zai bai wa kanshi su ba. Kaga komai Allah ya yi ma, na san wani ne ba zai hana ba. Jama'a, assalamu alaikum. To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan taro da aka shirya shi saboda mu, waɗanda suka yi tunanin shirya wannan taro, Ubangiji Allah ya saka masu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masu ɗaukaka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Da farko zan fara baima wannan taro haƙuri, kasancewar abokan tafiya na Malam Aminu Abubakar Ladan Alan Waƙa, alƙawarin da muka yi a jiya yana tunanin zan kira shi in gaya masa lokaci, ni kuma ina tunanin an kai masa kati a ofis. Don haka bai ga katin ba, ni kuma ba mu yi waya ba, sai yanzu ina sauka mota ya kira ni yake tambaya na lokaci, na gaya masa, don haka yana hanyar zuwa, duk da yake an riga an fara taro. Kuma haka El Mu'azu ma yana hanyar zuwa insha Allah. A ido wani abu ne mai matuƙar mahimmanci a gurin ɗan adam, wanda ni wata waƙa ma da na yi na fifita ido fiye da komai na rayuwar ɗan adam, ba kuwa don komai ba sai don mahimmancinsa da kuma illar rashinsa da na sani sakamakon rasa shi da na yi. A babbar matsala ta farko shine ga mutumin da ya rasa ido, a kusan duk wata rayuwa da zai yi ta jin daɗi ya riga ya rasa ta, sai dai abin da ba za a rasa ba. Dalili ko shine, idan mutum ya rasa ido, ko ɗan da ya haifa, wallahi komai girmansa da arzikin da ya mallaka, ɗan da ya haifa ma yana iya sa shi kuka. Ba kuwa don komai ba sai dan ɗan shi ba zai iya tsallake wulaƙancin wannan ɗan ba, matuƙar ba ɗan yana da tausayi ba ne ko kuma yana da hangen nesa. Don haka duk abin da ka mallaka, in ka fi kowa kuɗi a duniya, to baka wuce ɗan cikinka da ka haifa ya wulaƙanta ka ba, matuƙar ka rasa ido. So don haka ba abin da ya fi ga mutumin da ya rasa ido da ya wuce haƙuri. Babu wata gudunmuwa da al'umma za su bai wa mutumin da ya rasa ido da ta wuce sa jawo marasa ido a cikin al'amurorinsu da harkokinsu na yau da kullum da suke yi. Shi kaɗai ne zai sa mutumin da ya rasa ido ya samu natsuwa. Wannan damar ce ta sa ni yanzu haka maganan da nake da ku, wallahi wani lokacin ina mantawa da cewar ba na gani. Saboda yadda mutane suka ja ni a jikinsu, suke sa ni a cikin al'amuransu, komai da za su yi na rayuwa ana sa ni a ciki. Don haka sai nake mantawa da ba na gani wata rana ko kuma wani lokaci. Sannan kuma lokacin da aka ce mutum baya da ido, to abin da ya rage masa kawai shine haƙuri. Domin dole wani lokaci mutumin da kake gani ya kamata ya maka daidai zai maka ba daidai ba. Kai kuma kai tsaye abin da zuciyarka za ta fara baka dan baka gani ne, ƙila da kana gani da ba a yi maka haka ba. Ƙila kuma shi iya ƙoƙarinsa ya yi wajen ganin bai maka wannan abin da ya ɓata maka rai ba. Amma kuma saboda baka gani, kai tunaninka zai tafi akan kawai baka da ido ne shi yasa ya maka haka. Wannan illar rashin ido ce. Sannan kuma mutumin da ya rasa ido, shi ne za ka ga duk abin da zai yi na rayuwa, musamman mu a ƙasarmu da ƙarancin ci gaba ya mata katutu, duk abin da za ka yi na rayuwa da ya kamata ka shiga sahun al'umma, a fifita abin da kai, a girmama shi, a mutunta shi, sai ka ga cewar ka samu kulawa ƙasa da haka abin da ya kamata. Bari in buga misali da ni ƙashin kaina yanzu. Lokacin da na fara waƙa, kuma bayan na riga na yi nisa a harkar bara, ina kuma ƙoƙarin yadda zan yi in ga ban dawwama cikin sana'ar bara ba. Don haka ƙoƙarin da na yi shine na hana ma kaina duk wata hanya da zan samu taimakon wani mutum ta hanyar karɓar wani abu daga hannunsa, naira 5 ko 10 ko 20. Don haka komin nisan guri in zan tafi da ƙafa bana jin tsoro.
Bana kuma gajiya, ban kuma jin tsoron duk irin abubuwan da zan iya fuskanta. Bayan na ɗauki lokaci ina wannan, a anguwanmu aka fara zagi na, ana cewa bari ka kashe kanka a banza saboda girman kai, ka je kai bara kai. A lokacin da ni kuma nake ganin baran ita ce hanyar da zan zama mutumin da zai zama ƙarshen koma baya. Amma lokacin da na fara waƙa, ya kamata in samu gudunmuwar 'yan siyasa da kulawarsu da taimakonsu. Sai ya zama in na je ƙofar gidan mutum da sunan in kai waƙa, da mai gidan da mai gadi a matsayin mabaraci suke fara kallona. Saboda a haka aka san marasa idon Najeriya da guragunsu da kutarensu, su mabarata ne. Don haka duk abin da za ka yi a matsayin sana'a, farko a mabaraci kake tashi. So don haka okay. So don haka ina kira ga duk mutumin da ya samu yake ɗauke da irin matsalar da nake da ita, da mu yadda cewar jarabawa ce daga Ubangiji, kuma in muka yi haƙuri muka ci jarabawa, to da taimakonsa za mu samu sakamako a inda ba ma tunani. Sannan kuma ina ƙarfafa mu mutanen da suka damu da al'amarin mu gwiwa, ina kuma ƙara jawo hankalinsu da abin da suke mai kyau ne, kuma shi kaɗai ne mafita a tare da mu, shi kaɗai, ita kaɗai ce hanyar da za mu samu ingantacciyar rayuwa bi iznillahi ta'ala. Jama'a, assalamu alaikum.